Kai,
Kawai da ganin mutane sai ka ce wani mu tsaya. Mu tsaya mu mame.
Wai kun san me yake faruwa? Da kuka taho ina za ku?
Gari muka zo mana.
Gari. To ai ba hanya.
Me dalilin ba a nesa?
Saboda kolora.
Allah malam dakata. A binni a ce corona, ƙauyen ma corona, to me ya kawo ta nan?
To ana ma take ita corona?
Ta fi guda takwas wata.
To ai ba ita ana.
Akwai.
Ni da garin uwata, garin ubana, ɗauko iyalina in dawo gida ka ce mun ba zan shiga ba.
Idan mai gari ya kama ka suna da abin da za su ce?
To da a'a. A'a. Inda yadda za a yi kawai ya bada shawara yadda za a yi, ya za a yi ka ce ana maganin mai gari zai kama mu a mana bulala.
Tun da na zo garin nan ba mai hana ni shiga, kuma ina da ƙofar da zan shiga.
Sai mu ganta.
Waye abin nan aka fito da kuɗi tun ɗazu amma kana ka makale kuɗi, ashe kana da kuɗi.
Kai ba shi ƙofar shiga.
Ungut.
Biyu ya bayar, me ya kawo ɗaya ɓangare na?
A'a.
Haɗa masa biyu.
Ka karɓi wannan kai haƙuri da su wannan ma.
Ke ki karɓa ki riƙe.
Kai. Gashi.
Banda wannan, wa'annan mutanen da ka ban guda biyun nan. Ka gan su? Ba wani dalili da zai haɗa ni da kai. Ba wata alfarma, ba wata rana da zan iya maka. Amma tun da ka ban wannan, dole ina da ranar da zan maka. Ka san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana annoba kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Saboda haka ni zan kai ku inda zan killace ku cikin mutunci ba tare da mai gari ya gan ku ba.
Ina za mu bi shi. Amma daga nan gidanmu za mu tafi, ba gun killace.
Sai dai kai ka tafi gidanku. Amma ni bin sa zan.
To kin san abin da yasa zan bi shi? Saboda ya haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai kuma ai an gama magana.
Mu je.
Mu je kawai.